Allah bai son munafiki. In za ka tafiya da kafa ɗaya ka tafi, kar ka haɗa kafa biyu. Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu wallahu ya'lamu innaka wallahu yashhadu innal. To ba Yusuf ya faɗa ba. Muna son annabi, muna muhimman annabi. Yau in ka duba a duk duniya, ba rage maka ba, duk duniya in an ce wannan sharifi ne, wallahi ba inda zai je ya samu abin da yake so sai ya zo ƙasar Nufawa. Wallahi dan ya san ko ƙarya ya fi shi jinin annabi ne na ba a bincike. Wani mutum ya taɓa zuwa muna karatu a zauren shehi. Lokacin mu ba mu kai sa littafi gaban shehi ba, amma dai karatun Qur'ani muke yi. Allon ku na gaba, su Habiba ya yi wasu kuma suna littafi. Sai zo ya ce shi sharifi ne. Shi kenan, shi ya ka gama karatu. Sai ya ce, shehi tun da na zo na ce maka ni sharifi ne. Shehi ya ce ba kaga ya karyata ka. Amma ka zo ka same mu ne muna aikin da kakanka ya samu. Ka san shehi?
Radiyallahu ta'ala anhu.
Ka san shehi da zafi. A duk da kakanka ya sa muka shi muka zo muna kai. Kenan. Sai wani ya tashi. Shehi ya ce wanda yake da hadaya a bashi. Sai aka haɗa hadaya. Sai wani ya ce, shehi ya ce na'am. Mutumin nan ba ba sharifi ba ne, ƙarya yake yi. Shehi ya ce to kai ne maƙaryaci. Mu ya zo ya ga mana shi sharifi ne, sharifakan muke kallon shi. In ya yi ƙarya can shi da Allah. To kuma kana wannan kalma ka huta, kai mashi hidima ko da ba sharifi ba ne, a lokacin Allah zai baka lada, Allah zai maka sakayya irin na sharifi. Ba dai ya kira annabi ba, ya rage nashi. Kai ne tafi annabi kai ma hidima. Shi kenan. Domin in wannan ya zo ya ce shi sharifi ne, ka ce ba sharifi ba ne, wannan ya zo ka ce sharifi ne, ka ce ba, wata rana na gaskiyar zai zo ma sai ka karyata shi. Da Allah mutum ya shiga haɗari ko bai shiga ba. To saboda haka wanda ya zo ya ce maka sharifi, la yukallifu Allahu nafsan, ɗauki abin da kake da shi ka bashi. Wa ai haƙuri ka zo ka ga cikin wani yanayi kashi. Allah ma mu albarkan annabi. Magana ya ƙare. Shikenan. Domin taɓa sharifi haɗari ne. Waye mai ilimi a duniya? Waye yanzu za a ce ilimi, ilimi na tsoron shi? Imamu na Malik. Ko ba shi ba? To duk darajar Malik, idan aka ce ga wannan sharifi ne, ya fi Malik. In dai wannan jinin annabi ne, ya fi Maliku. Saboda abin da Maliku ke takama da shi, to wannan daga gidansu ya fito. Daga gidansu ya fito. Saboda haka mu muna ganin girman manzon Allah. Mu muna son Annabi Muhammad. Kuma mun gode ma Allah da ya ba mu Shehu Tijjani. In ka fi Shehu Tijjani ilimi, can ba mu ce ba ka da shi ba, amma ba ma son naka, nashi muke so. In ka fi Shehu Tijjani daraja, falala ne na Allah, can Allah ya maka, mu ya daraja Shehu Tijjani muke so. Shi kenan. Ya isa. A yanzu wanda ya ce bai san darajar annabawa ba, sai ka ce mashi, dubi Annabi Adamu. Waye uban halitta? Annabi Adamu ba shi ne uban halitta ba? To shi ne ya halitta duk wani mutum, hatta manzon Allah ma. Amma kuma annabi ne ubansa.
Sallallahu alaihi wasallam.